Da kuma wa fadluhu, da falalarsa, sannan wa huququhu, da kuma haƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake da shi akan al'ummarsa. Wannan kuma shine wato majalisi na 20 da ainihin wato takwas, wanda suke da na 30 ko? To majalisi na wato 30, wanda suke da littafi a hannunsu za su ga shafi na 60 ne daidai. Idan 'yan uwa ba su manta ba, mun yi magana akan abin da ya shafi, malam ya ce anwa'u shafa'a wa hukumu kullu nau'in, wato nau'ikan ceto da kuma hukuncin kowane irin nau'i na ceto ɗin, wanda na faɗa nake cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu yau, zan faɗaɗa maganar ceto ɗin, wanda muka ce a ceton da Allah zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta kasu, ba ƙwaya ɗaya ba ne. Ya tabbata cikin littafin Sadaruddini Muhammad bin Ala'uddin Ali bin Muhammad ibn Abul Iz al-Hanafi al-Azra'i al-Salihi ad-Dimashqi, wanda ake masa laƙabi da Sultanul Ulama. Izzuddin al-Hanafi ya rasu 792. A cikin sharhin da ya ma al-Aqidatu Tahawiyya na al-Imam Tahawi, da ya zo magana akan abin da ya shafi magana ceto, al-Imam Tahawi da ya zo ya kawo wata gaba yake cewa shafa'atu, da kuma dole in kana ahli sunna kai imani cewa akwai ceto, allati dakaraha laha lahu, wacce Allah madaukakin sarki ya taskace wa manzon Allah ita, ya ce wannan haƙƙunka yadda cewa gaskiya ne. Sai ce Kamaru ya fil akhbar, kamar yadda aka ruwaito a cikin hadisai cewa wannan ceton akwai ta. To da ya tashi shine sai ce ash-shafa'atu anwa, minha ma huwa muttafaqun alayhi bayna al-umma, minha ma khalafa fiha al-mu'tazilatu wa nahwuhum min ahli al-bid'ah. Akwai nau'ikan ceton da hatta 'yan bid'a sun yadda yana yiwa, akwai waɗanda 'yan bid'a irin su mu'tazila da khawarij suka saba, suka ce ba su yadda ba. To shine sai yake cewa nau'ikan ceto din shine annau'ul awwal, ash-shafa'atu al-ula, ceto ta farko, wa hiya al-uzma, ita ce ceto babba, al-khassatu bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama min bayni sa'iri ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalina, wanda wannan manzon Allah kaɗai yake banta. Sanda za a zo a samu kowane annabi a ce ya je ma Allah magana, ya ce ba zai iya ba, sai manzon Allah kaɗai zai iya ma Allah magana a wannan ranar. To wannan ceton manzon Allah kaɗai yake banta. Sannan annau'u sani, nau'i na biyu na ceton shine shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallama, ceton da manzon Allah zai yi fi aqwamin, akan wasu mutanen da qad tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, aikin su mai kyau da aikin su mara kyau an zo lahira an auna yayi daidai. To sai manzon Allah ya yi ceto gare su wanda zai zama sababin shigar su aljanna. Allah ya faɗa a suratul Tauba, dama ya ce akwai wa'inda wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara, akwai waɗanda za su zo gaban Allah sun cakuɗa ga aiki mai kyau ga aiki wa mara kyau. Sai Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. To wannan asa malamai sun ce in ta shafa Allah wannan wajibi ne, ba tsammani Allah yake yi ba. To wannan kuma zai yiwu ne wayanda suka zo da kyakkyawan aiki da mummuna aka auna ya zama ɗaya, to za su shiga aljanna da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nau'i na uku ita ce a cikin mutanen da za a yi umarni cewa a kai su wuta.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai sa a cece su. Sannan akwai nau'i na huɗu, shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi raf'i darajati man yadkhulul jannata fiha fawqa ma kana yaktadihi thawabu a'malihi, wajen daga darajar wasu mutane wanda za su shiga aljanna sama da a kai su matsayin da bai kai matsayin aikinsu ba. Tunda yanzu idan mujarradin imani da Allah da aiki ne ke sa ɗan adam ya shiga aljanna, idan aka haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa, in aka haɗa matansa da 'ya'yansa, waye wanda aikinsa ya kai a kai shi waje ɗaya da Annabi? Babu. Amma Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin, Allah sai ce alhaqana bihim. An fahimta yi? Yanzu na Aisha da na Hafsa da raguwar matan manzon Allah, ko da aikin su bai kai na Annabi ba, to ba za a iya daga darajar su ba a kai su matsayin da Annabi yake su zauna tare, sai da nau'in ceto na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan ayar da ta ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, ka samu kanka a mustawa a ce ga ka ga annaba alkiyama, ai kai ka san in ba wani abu aka yi ba baka isa ka daga ka kai ka can ba ko sai an yi alfarma sannan za ka kai can. In ba haka ba, kai ka san yadda ajin annabawa a nan duniya a gurin Allah ba ɗaya ba ne, ai ka san a can ma ba zai zama ɗaya ba ko? To in ka ganka a can, to alfarma aka yi. Yau ceton mai gida ka samu, shi yasa za a iya kai ka gurin. Wannan kenan. Sannan nau'i na biyar shine ash-shafa'atu fi aqwamin an yadkhulul jannata bighairi hisabi. Akwai ceton wasu mutane da za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, wanda hadisin Ukashi wanda al-Imam al-Bukhari ya kawo, babu maniktawa aukawa ghairahu wa fadli man lam yaktawi, da babu man lam yarqi, da babun yadkhulul jannata 70,000 bighairi hisabin, babun da ke magana mutum 70,000 cikin al'ummar manzon Allah za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Al-imamu Muslim ya kawo babu dalili ala dukhuli tawa'ifa min al-muslimin aljannata bighairi hisabin wala azabi, babun da ke magana cewa akwai wata jama'a cikin al'ummar manzon Allah da za ta shiga aljanna babu hisabi sannan babu azaba. Hussein bin Abdurrahman yake cewa kuntu inda Sa'id bin Jubair, na kasance ina wajen Sa'id bin Jubair. Faqala, sai yake cewa ayyukum ra'al kawkaba alladhi qadda al-bariha? Lala cikin ku jiya da daddare waye ana zaune sai ya ga wani tauraro ya silmayo ya faɗo? Ba ana zaune ba kana iya ganin yula haka? Sai ya tambaya ce da Allah, cikin ku jiya da daddare waye ya ga wannan tauraron? Qultu, sai na ce ana. Eh, lokacin da tauraron yi haka na gani. Thumma qultu, ya ce sai ce sannan sai na ce amma inni lam akun fi salati, amma duk da dare ne na gani, kakai tsammanin lokacin sallah nake, wala ba sallah nake yi ba. So da daga cikin halin magabata ba sa so a yabe su da aikin da ba su yi ba. Sabanin mu yanzu, mutum bai yi aiki ba ma so yake sai an yaba masa dawa da aikin da shi ya san ƙarya yake bai yi ba wallahi. Shi yasa yayi sauri dan saboda kada a fahimci haka, sai ce a'a, sai dai kuma fa ko da abin ya faru a daidai lokacin ba fa sallah nake yi ba. Sai yake ce walakin ne luduktu, sai dai abin da ke sarar dan adam kamar kunama haka shi ya sare ni. Qala, sai ya ce to fa ma za sana'ata, ya kai? Qultu, sai ne ce istarqaitu, na yi addu'a ne na tofa. Qala, sai ya ce fa ma hamalaka ala zalika, mai i ɗauke ka da wani abu isare ka kazo ka karanta wasu addu'o'i ka tofa? Yace qultu hadithun haddathanahu ash-Sha'bi, ya ce wani hadisi ne da al-Imam sha'bi ya karantar da mu. Fa qala, sai ya ce wa ma haddathakum ash-Sha'bi, wani hadisi ne Sha'bi ya karantar da ku? Qultu, ya ce sai nace haddathana an Buraida bin Husayb Al-Aslami annahu qala, ya ce la ruqyata illa min aini aw humatin, ba a yin ruqa sai daga masassara ko kuma kambin ido. Faqala, sai ya ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ya ce ya kyauta wanda ya kai makura gurin kiyaye abin da ya ji na ilimi. Sai ya ce walakin haddathana Ibn Abbas, ya ce sai dai mu kuma Abdullah dan Abbas ya karantar da mu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce daga manzon Allah, ya ce uridat alayya al-umam, manzon Allah yana zaune, ya ce aka bujuro min da al'ummomi. Fara'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa ma'ahu ruhayy. Annabi ya ce sai aka nuna min, sai na ga wa annabi tare da shi akwai wata jama'a ƴar kaɗan. Asalin rahad dama ko da ba a yi tasgirinsa ba, daga 3 zuwa 10 ne. Wannabi wa ma'ahu ar-rajul war-rajulani. Manzo Allah ya ce sai aka nuna mun na ga wani annabi ya zo yayi da'awa, ya kwashe tsawon shekaru yana kiran mutane, wani mutum ɗaya ne ya bi shi, wani mutum biyu ne suka bi shi. Wannabiya wa laysa ma'ahu ahadun. Manzo Allah ya ce haka na ga an nuna mun akwai annabin da ya zo haka ya ƙare kira har ya koma ga Allah, ba wanda ya damu da shi. Shi yasa kullun alamar yi dan Allah, kakka bari ƙarancin mutane ko yawancin su yi maka tasiri. Yana ko wanda ba sa yin karatu a studio, inda ba cikin mutane ba haka a cika masallaci ana musu kabbara, wala ba za su yin karatu ba. Sannan kana iya gane ƙwarin gwiwarsu wajen karatu idan akwai tarin mutane a gabansu. Idan ba tarin mutane a yana, kana iya gane cewa karatu ba a yin sa da karsashi. Kakka kuskura ka bari da taruwar mutane da rashin taro su dukansu jarrabawa ce. In Allah ya tara maka mutane, kakka ɗauka dan na daga cikin abin da wasu ke ruɗuwa da shi. Yanzu shafukan banza a intanet sun fi tara followers, ba haka ba ne? A koren da akwai wata tasha da na ga sun sa wani fim, wallahi malam sai da na tsaya na sake duba, na ga mutum sama da 270,000 da wani abu suna kallon fim ɗin live. So kar ka zo don kaga kana karatu kaga mutum dubunnai suna bin ka, ka ɗauka cewa wai gaskiya ce ta sa ake bin ka. Ba dole ya zama haka ba. Wani yana iya zauna ya karatu, mutum 50 60 ke bi, kuma shi yake kan gaskiya. Kai da yawa suke bi, ba dole ya zamanto akan gaskiya abin yake ba. Sai ce iz rufi ali sawadun azimun, sai aka ɗago min wata jama'a mai yawa sai na ganta. Manzo Allah ya ce fa zanantu annahum ummati, sai ne tsammanin al'umma ta ce. Fa qila li, sai aka ce min hadha Musa wa qaumuhu, wannan jama'ar da ka gani ai ta Annabi Musa ce da mutanansa. Walakin undur ila al-ufqi, sai dai ka kalli wannan sasannin. Yace fa nazartu fa ila sawadun azimun, sai na duba sai na ga taron jama'a mai mugun yawa. Sai ya ce fa qila li, sai aka ce mu unzur ila al-ufqi al-ukhra, sake kallon wani sasannin. Yace na duba sai na ga wani taron jama'a mai yawa. Fa qila li, sai aka ce min hadhihi ummatuka, to wannan ita ce al'ummaka. Wa ma'ahum, tare da wannan dandazon jama'ar da aka nuna maka akwai 70,000, mutum 70,000, ya dakhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin, za su shiga aljanna babu hisabi babu azaba. Thumma nahada, sannan manzon Allah sai ya zabura, fa dakhala manzilahu, sai ya shiga gida. Fa khada nasu, sai mutane suka kutsa fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azabin. Sai sahabbai suka zo suna tattauna, to a mutum 70,000 ɗin nan da za su shiga aljanna babu hisabi babu komai, to su kuma su suwaye su ɗin nan? To daga nan ne wa qala ba'dun, wasu suka ce fala'allahum, muna ba mamaki alladhina wulidu fil islam wa lam yushriku billahi, ba mamaki wayanda aka haife su a musulunci ne ba su shirka da Allah ba. Wa zakaru ashiya, suka ambaci abubuwa, annabi ya ba da dama su tattauna dan ya shiga gida ya fito. Wa qala ba'duhum fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya fito.
Faƙala, sai ya ce, mallazi takhuduna fihi, me kuke tattaunawa? Fa akhbaru, sai suka bashi labari. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, humul ladina la yarquna wa la yastarqun, su ne waɗanda ba sa yin ruƙa, sannan kuma ba sa neman wani ya musu, sannan wala ya taƙayyaruna, kuma ba sa canfi, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kaɗai suka dogara. Mana inda wani abu zai same su na ciwo, ba za su tofa addu'a a gurin ba, kuma ba za su ce wani ya musu ba. Yadda Allah ya kawo ciwon, za su jira sai ran da Allah ya ga dama ya cire, saboda tsabar dogaro ga Allah. Kai, to wayannan su ne. Sai manzon Allah ya ce, faqama Ukashatu bin Mihsan, faqala, sai ce, udu Allah an yaj'alani minhu. Kaga nan tawassuli yayi da addu'ar manzon Allah, ko ba ce ya Rasulullahi sani ciki ba, eh, ko kuma ya Rasulullahi dan darajarka Allah ya shigar da ni ciki. Cewa yayi ka roƙan min Allah, Allah ya sani a ciki. Faqala, sai manzon Allah ya ce, anta minhum, to kana ciki. Thumma qama rajulun akhar, wani ya ƙara min ya faqala, ya ce, udu Allah an yaj'alani minhu, to kai ma ka roƙan min Allah, Allah ya sani ciki. Faqala, sai manzon Allah ya ce, sabaqaka biha Ukasha, to Ukasha ya riga. Kaga da cewa ya roƙan mai Allah, kaga dole zaka kaddara yayi addu'a, Allah ya ce na karɓa. Wannan ne ya ce ka roƙan min Allah, an mai wahayi kenan cewa to daga wannan a tsaya iyana. Dan aka buɗe ƙofa, to daga nan kowa ma zai zo ta cewa shi ma a sashi, shi ma a sashi. To nau'i na shida na ceton nan shine fi takhfifil azabi, wajen sassauta azaba ga wanda ya cancanta, wato kaman sassaucin da Abu Talib zai samu na azaba gobe alkiyama. Shi yasa Imam al-Qurtubi a cikin At-Tadhkira ya ce, fa in qila, idan wani ya ce maka, faqad qala ta'ala fama tanfa'uhu shafa'atu shafi'ina, Allah ya ce ceton masu ceto ba zai amfani ba ga wanda ba musulmi ba. Sai ya ce qila lahu, shi ma sai a ce masa, la tanfa'uhu fil khuruj minan nari, ba za ta mai amfani ba ne wajen ya fita daga wuta. Yace kama tanfa'ul usatil muwahhidina, kamar yadda ceton za ta yi amfani masu saɓan Allah, masu tauhidi za su fita daga ciki. Dan asali ita jahannama, duk wanda ka gani a cikinta, idan dai ba kafirci da Allah ya mutu yana yi ba, to ba gurin zaman shi ba ne na dindindin. Yayi laifi ne na wacin gadi, aka je a mai azaba. Kamar yadda kaga a nan duniya a kurkuku, dala gwargwadon laifinka ba gwargwadon daurin da ake ma ba. To yaya za a yi a nan duniya mutane su gudanar da adalci wajen gudanar da hukunci? Da falillahi almasalul a'la ba. Eh, da wanda ya saci kaza ko ya saci akuya, da wanda ya kisan kai, sai aka je aka ce duk za su dawwama a prison. Dala kana ganin hukuncin yayi daidai? Eh, ina fata an fahimta. To haka abin yake a alkiyama, gwargwadon laifin da ka tafi ma Allah da shi, gwargwadon irin abin da zai maka ta'amuli da shi na hukunci gobe alkiyama. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah ba zai yafe ba idan aka mutu ana hada wani da shi, amma wa yaghfiru ma duna zalika, yana yafi duk abin da ba shirka ba, amma ga wanda ya ga dama. Kisan kai ba shirka ne? An fahimta ai. Da wannan dalilin ne yasa kuka ji mana ce mu bandit ɗin nan su dawo su tuba, dan sun yi kisan kai ma dama ba halatta wa kansu kisan kansu kai ba. Baka da iko ka ce wai dole in sun tuba Allah ba zai karɓa ba, kuma in sun mutu akan wannan, in an je lahira dole sai Allah ya sa su wuta. Ba a yi ma Allah haka. Da ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun. Da ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi. Me ya ce? Illa man taba. Kenan kaga farkon shirkar ma kanta da ya ce la yad'una ma Allah ilahan akhara, idan mutum yana shirka in ya dawo ya tuba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? To haka da ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa billah, kaga illa me Illa man taba ko wala yaznun, shi ma illa man taba. In an tuba, Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Babban iskalin wasu fassara Qur'ani akan doro ba tare da komawa mai malamai suka ce ba magabata. Yanzu ayar wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mu'mini wa fa jazaohu jahannam, sakamakon sa me? Khalidan fiha, zai dawwama a ciki ko? Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma ya tsine masa, sannan wa a'adda lahu azaban azima, sannan ya masa tattalin azaba wacce take wa. To cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, khalidan fiha, kin kashe mumini da gangan shirka da Allah ne? Menene aqidar Ahlus sunna dangane da mutumin da ya mutu yana saban Allah, in dai ba kafirci ba ne? Idan ya shiga wuta zai dawwama a ciki? Ba zai dawwama. To wannan ayar da ta ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan ko, fa jazaohu jahannama khalidan fiha, sakamakon sa jahannama. Kaga na farko ba za ka ce sakamakon sa jahannama ba sai ka kaddara illa man taba. Waccan ayar, wanda ya kashe mumini da gangan sannan ya mutu bai tuba ba, tunda Allah ya ce illa man taba ko, ɗaya kenan. Sannan na biyu, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan sannan yana mai halatta kashe muminin, to lokacin da zai zama fa jaza'uhu jahannama khalidan fiha, sai zaman to sakamakon sa jahannama, sai ya dawwama a ciki. Yanzu ba aikin kisan ba ne zai sa ya dawwama, halatta kisan ne zai sa ya dawwama, saboda Allah ya ce haram ne, shi kuma ya ce wa duk malaman duniya sun haɗa aikin da Allah ya ce haram ne, wani ya ce halal ne, ƙaulan wahidan wannan fita daga addinin musulunci ne. Shi yasa ai kaga da Allah ya zo maganar riba ya ce alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innamal bay'u. Allah sai ya ce musu wa ahallallahu al-bai'a. Saboda me yasa suka ce innamal bai'u misl riba? Saboda su sun halatta riban ne, shi kuma Allah ya halatta me? Kasuwanci. Shi yasa Allah ya ce musu wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Sai ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salafa wa amruhu wa man ada fa ulaika ashabun nar hum fiha. Me yasa za su dawwama a ciki? Mujarradin cin riban ko kuwa halatta riban? Halatta riban. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ainihin wato ayar take magana ainihin wato a kansa. Da haka sai yake faɗa ya ce kamatan fa'u usatul muwahhidina, kamar da za ta amfani masu sabo amma masu tauhidi, alladhina yakhrujuna minha wa yadkhuluna aljannata, wanda za su fita daga wuta za su shiga aljanna. Da haka in ka tafi lahira, tunda waya gafiru ma duna zalika ne, to kana iya cin karo da abu biyu: ko ka haɗu da al'adlu ko ka haɗu da al'isanu. Me ma'anan? Ba Allah ne a nan duniya ya mana umarni bai ce inna Allah ya amuru bil adli wal isan? Allah ya yi umarni da al'adlu da al'isan. To adalci shine ya ce kada ka yi abu a nan duniya sai ka yi. In shirka ne aka tafi lahira, wannan ba magana. Shine dalilin da yasa kaga muna faɗawa mutane duk wasilar da za ta kai mutane zuwa ga shirka, wallahi hanya ce da in aka mutu an ɓata da Allah, ɓata wadda wallahi babu lokacin da za a shirya. Da sanda kake magana yanzu, ɗazu a da safe na ɗauko wani bidiyo na saka a daidai irin wannan lokacin da aka shiga wannan bala'in na harkar tsaro. Za ka ga wai lokacin wayanda ake tattarowa 'yan sa kai, 'yan banga, wasu za su yi aikin tsaro, kaga an taro su sun tara bindigogi, an ɗauko kaji, ana wani tsafe-tsafe, eh, ana wani tsafe-tsafe. Wai masu tsafi fa, wai su ne za su kare garuruwan da ake kawo ma al'ummar musulmi farmaki. To yanzu in ka ce yanzu wannan abin da suke yi na wannan shirkan ya mafi laifin a gurin Allah na masu kisan, sai wasu sai su rude.
Saboda su masu kisan da wannan abin, in dai ba halatta shi suka yi ba, babu wanda ya isa. In an tafi lahira suna ƙarƙashin abu biyu ne. Idan Allah ya ga dama su haɗu da al'adulu, ya ce kasu yi kisa, sun yi, to yana iya musu azaba gwargwadon laifin da suka yi. Kuma wallahi ana iya zuwa in ya ga dama ya ci ya yafe. Amma wallahi in shirka ce, ai shikenan, an riga an gama. Dama mutane da yake ba sanin Allah aka yi ba, in kana wannan bayanin wani sai ya ruɗe. Kuma har shugabanninmu wasu guraren sun yadda ko irin wayannan 'yan sakan 'yan bangan ne da tsafi da komai a haɗo, wayan dai za a kare ƙasa, a zuwa kare ƙasa. Ta ina za a samu security babu cikakken tauhidi? Allah ba ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu ba wa hum muhtadun? Eh, wannan fa shine halin da ake ciki ba. Ai shine na jata yanzu. Ai ina ganin ko ka dan gangada ne. Eh, dan Allah ban yi bayanin nan ba yanzu. Ina ganin Malam Usman ka dan gangada ne ba. Eh, bai gangada ba, bai tare da bugu. Annau sabi'u, nau'i na bakwai shine shafa'atuhu an yi udana li jami'il mu'minin fi dukhulil janna. Ceton da za a samu wajen kafin a shiga aljanna, wallahi sai manzon Allah ya nemo izini daga gurin Muslim ya kawo shi, babu qaulin nabi: ana awwalun nasi yashfa'u fil jannati wa ana aktharul anbiya'i taba'an. Ni ne farkon wanda zan fara nemo ya ma za a shiga aljanna, kuma ni na fi kowa mabiya. Daga Muktar bin Fulful, daga Anas dan Maliku yake cewa manzon Allah ya ce: ana aktharul anbiya'i taba'an yawmal qiyama wa ana awwalu man yaqra'u babal janna. Ni na fi kowa yawan mabiya, kuma ni ne zan fara zuwa in ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Mai tsaron aljanna ya ce waye? In ce ana Muhammad. Sai ya ce to kai dama aka ce a fara buɗewa, ka zo kafin kowa. Da haka sai ya ji ya ƙwanƙwasa tukunna, an buɗe tukunna, ya shiga kafin kowa ma ya tunanin cewa ya kamata ya shigo. Da haka haka ya faɗa, ya ce ana awwalu shafi'in fil jannati lam yusaddaq nabiyyun min al-anbiya'i ma saddiqtu. Annabi ya ce ba a taɓa samun wani annabi da ya da'awa a doron ƙasa ba ya samu al'umma da ta gazgata shi irin yadda aka gazgata ni. Wa inna min al-anbiya'i nabiyyan ma yusaddiquhu min ummatihi illa rajulun wahid. Yace akwai annabin da ya zo yayi da'awa, wala ba wanda ya da shi sai mutum ɗaya. Shikenan kawai, mutum ɗaya ƙwallin ƙwal shi ya yadda da shi. Wannan dan mutane ba su yadda ba, sai Allah ya ce to shikenan, baka iya wa'azi ba ne, na sauke ka daga annabtar, bari a nemi wani wanda ya iya. Saboda haka ko ka yadda ko kakka yadda, ni ba damuwa ta ba ne. In faɗa, eh, na faɗa. Maganan fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim tana nan, wala nas'alanna almursalina. Su manzanni tambayar da Allah zai musu, kun isar da sako? Ya an gama. Maganan wai waye ya yadda, waye ya yadda, ni ba aiki na ba ne. Shikenan, kakka ɗauka cewa wai dan na daga cikin mushkilar wasu masu da'awar, ko abu ne ya taso, kallon suke mai jama'ar gari ke yayi, sai a faɗa musu. Meye ba sa su wanda in an faɗa za a saba da mutane, kar a zo a yi maka ca a gari, a yi ta zagin ka, a ce kaga yanzu zamani na social media ana tashi a ce to yau fa shine hadisul yau, wani ya ballo ta yau. To wani wannan bakin jinin da wannan zagin gudun sa yake. Ni ba damuwa ta ba ne wannan. An faɗa, eh, an faɗa, gaskiya ce, eh, gaskiya ce. To wa inda Allahi tastami'ul khusum, a wajen Allah masu husuma akwai lokacin da za a haɗu. Sannan nau'i na takwas shine shafa'atuhu min ahli al-kaba'ir min ummatihi mimman dakhala an-nara. Ceton da manzon Allah zai yi daga cikin al'ummarsa waɗanda suka shiga wuta, fa yakhrujuna minha, za su fita daga ciki. Kuma hadisai sun zo mutawatirai akan wannan. Akwai dogon hadisi wanda al-Imam Muslim ya kawo, babu adna ahlil jannati manzilatan minha, babin da ke maganar mafi kankantar matsayin da ɗan aljanna zai samu na matsayi. Wannan ɗaya daga cikin sahabbai, wato Hammadu bin Zaidin, yake cewa haddasana Ma'bad bin Hilal al-Anzi qala, yake cewa in talaqna ila Anas bin Malik, mun tafi wajen Anas dan Maliku, wata shaffa'ana bi Sabitin. Kaga sai muka nemi ceto da Sabit. Me yake nufi da mun nemi ne ceto da Sabit?
Shine mun nemi kamun kafa da shi Sabitul Bunani cewa da Allah muna so mu je mu ga Anas dan Maliku. Yake cewa fantahaina ilaihi wa huwa yusalli duha. Ko da muka zo wajen Anas dan Maliku mun samu yana sallar duha. Fasta'adana lana Sabitun, sai Sabit iji nemo mana izini, ya ce da Allah ga wasu sun zo suna so za su ganka. Yace fadakalna alaihi, sai muka shiga wajen Anas dan Maliku. Wa ajlasa Sabitan ma'ahu ala saririhi, sai ya zaunar da Sabit akan gadon da yake zaune, sai ya ce masa ya zauna. Faqala lahu, sai ya ce masa ya Aba Hamza, ya kai Aba Hamza, inna ikhwanaka min ahli al-Basra yas'alunaka an tuhaddithahum hadith ash-shafa'a. Mutananka ne, 'yan uwanka mutanen Basra suka zo suna tambayar ka dangane da hadisin ceto. Tunda in ba mu manta ba, Anas dan Maliku mahaifiyarsa Ummu Sulaimin ta ɗauke shi yana ƙarami ta kai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce yi wa annaba aiki. Kuma da ta ce wa annaba aiki, kuma annabi ya roƙi Allah akan Allah ya yi ma Anas ɗan Maliku abu guda huɗu, kuma duka sai da Allah ya yi mai. Ya ce Allah ya ba Anas shekaru da yawa, kuma ya yi shekaru da yawa, ya fi shekara 100 kafin ya bar duniya. Sannan ya ce Allah ya ba Anas kuɗi, kuma Anas ya zama bultubuloniya. Sannan ya ce Allah ya ba Anas ‘ya'ya, ya haifi ‘ya'ya sama da 100 kafin ya bar duniya. Sannan ya ce Allah ya shigar da Anas aljanna. To mai matsalaka? An baka tsawon rai, an baka dukiya, an baka ‘ya'ya mai yawa, an ce kuma Allah ya shigar da kai aljanna. Ba shi kenan ba? A gani? Ƙala sai yake cewa haddasana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Su kuma da suka ce ya faɗa musu, sai Anas ɗan Maliku ya ce to tunda kun ce in faɗa muku, to manzon Allah ya ba mu labari, annabi ya karantar da mu, ya ce idza kana yawmul qiyamati ma jannasu ba'duhum ila ba'd. Idan alqiyama ta tsayu, daga nan wato sashen mutane zai haɗu da sashi. Fa ya'tuna Adam, sai a zo wajen Annabi Adamu. Fa yaquluna lahu, sai mutane su ce masa ishfa li dhurriyyatika, ka zo kai ceto ga zuriyarka. Fa yaqulu, sai ce lastu laha, maganan ceto ba tawa bace, dan ban iya zuwa in ma Allah magana. Walakin alaikum bi Ibrahim alaihi salam, sai ya ce ku tafi wajen Annabi Ibrahim, fa innahu Khalilullahi, domin shi khalilun Allah ne. Fa ya'tuna Ibrahim, sai mutane su zo wajen Annabi Ibrahim. Fa yaqulu, sai ce lastu laha, ni ma ba tawo bace. Walakin alaikum bi Musa alaihi salam, fa innahu kalimullahi, ku je wajen Annabi Musa saboda shine kalimullahi. Fa yu'ta Musa, sai a zo wajen Annabi Musa. Fa yaqulu, sai ce lastu laha, ni ma ba tawo bace. Walakin alaikum bi Isa alaihi salam, fa innahu ruhullahi wa kalimatuhu. Fa yu'ta Isa, sai ce a zo a samu Annabi Isa, shine kalman Allah kuma shine ruhun Allah. Idan aka zo wajen Annabi Isa, fa yaqulu, sai ce lastu laha, ba ni ke da ita ma. Walakin alaikum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Annabi Isa sai ce ku je wajen babban mai gida ga baki ɗaya. Yace fa'uta, manzon Allah ya ce sai mutane sai su zo gurina. Fa aqulu, da an zo gurina, manzon Allah ya ce sai in ci ana laha, dama ta wace ni ke da ita. Tunda Allah ya aiko annaba, ko wanda suka rena shi suna ganin ma cewa dan me Allah zai rasa wanda zai aiko sai maraya wanda baban shi bai mutu ya ban mai komai ba. Inda Allah yana so ba ga manya-manyan masu kuɗi ba a Makka, ga Walid ibn Mughira, saboda tsabar kuɗi sai da Allah ya ce an kana zamali wa bani zarni wa man yukadzibu bi hadha hadisi, da kuma zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu. Wanda duk kuma kaji Allah ya ce na shimfiɗa masa dukiya, ko ka gane ko baka gane, wallahi yana da arziki. To suka ce da shi kuma Allah yana so sai ya nuna wa mutanen duniya, ba wai a nan ba, a taro ne za a yi. Ko yanzu duniya tana da mutum sama da biliyan 6, to ba ɗan adam na farko da ya fara mutuwa ba, ko wanda ke da rai yanzu, har wanda za a haifa, har duniya ta tashi, in an yi taron da ba irin shi in an watse, to a ranar shi kuma Allah zai nuna musu cewa annabi isasshe ne a gurinsa. Ka gani?
Da an zo fa aqulu, manzo Allah ya ce sai in ce ana laha, ta wace ne ke da ita. Yace fa an taliqu, sai in tashi. Fa asta'dinu ala rabbi, sai in nemi izini a wajen ubangijina. Fa yu'zanu li, sai a min izini. Fa aqumu, sai in tashi bayna yadayhi, gaban Allah. Fa ahmuduhu bi mahamida la aqdiru alaihi al'ana. Zan yabi Allah da wasu irin kalmomi a wannan ranar wanda a duniya a yanzu ba zan iya yaban Allah da su ba. Yake cewa yulhimuni Allah, Allah zai kinsa min waɗannan kalmomin a wannan ranar. Thumma akhirru lahu sajidan, sannan sai in faɗi in ma Allah sujjada. Fa yuqalu, sai a ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai a ce irfa ra'saka, ɗago kanka, wa qul yusma alaka, faɗi ana jinka, wasal tu'ta, tambaya za a baka, washfatu shaffa, ne muce to za a baka ceton. Yace fa aqulu, duk kuma ina daguwa sai in ce rabbi ummati ummati. Ku duba fa, yana da mata da iyali ko da 'ya'ya, amma idan manzon Allah ya ɗago kai bai fara cewa to Allah mata na da 'ya'yana da 'yan uwana, al'umma sai yake kira al'ummata al'ummata. Da haka ake wa annabi kirari da kafu uwa san ɗanta sallallahu alaihi wasallama. Sanda yake da rai fa da daddare iyayen da suka haifi 'ya'yan su suna kwance a gida, amma haka manzo Allah zai fita ya je baki'a yana addu'a cewa Allah ka ji kan wa'anda suke me. Shi yasa muka ce gara ka je lahira da haƙƙin babanka baka sauƙi ma, wala da ka tafi lahira da haƙƙin annabi. Yawwa, a ƙwarai, a sai ma an faɗa maka, gara ka je lahira da haƙƙin babanka baka sauke ba, wallahi yafi sauƙi a gaban Allah da ka tafi lahira akwai haƙƙin annabi akan ka baka sauke ba. Yasa duk wanda a addini Allah da annabi suka haɗa mu da shi, to ya tabbatar kuwa ina iya rabuwa da shi saboda Allah da annabin kuma. Shikenan. Saboda haka ban yi maka alƙawari ba dan kana Ahlus sunna ka kawo mutuncin annabi farmaki, wala ba zan kai maka farmaki ba ko dan wace mata ne kai. Kuma ban da na sani, kuma bana da girecin wai dan mun saba da kai akan kadiyar annabi. Kuma wallahi duk girman ka in ka keta alfarmar annabi sai na keta ka. Ita kenan kawai. Ka ce kai Ahlus sunna ne, ita ta haɗa mu. To kana Ahlus sunna, to ka san girman annabi, ka san mutuncinsa. In magana ta shafi annabi, ka san wace magana zaka dinga faɗa mai. Idan baka kame bakinka ba, baka san wace magana ya kamata ka dinga faɗawa annabi ba wacce ta dace, kana ganin kowace magana zaka iya faɗa mai. Ni kuma wallahi duk girman ka kowace irin magana ina iya faɗa maka dan in kare mutuncin manzon Allah. Kuma na riga na yadda akan wannan ina iya sabawa da kowa a duniya. Ni ba matsala ta ba ne. Kakka ɗauko ka ce ai malam wane ban kalli shekarunsa ba, ban kalli farfararsa ba, shi bai kalli annabi ba ne? Eh, shi bai kalli cewa atta wajen magana ko ta gaskiya ba ce za a faɗa. Allah sai da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ka zo kana magana mu ce maka wannan abin ya shafi haƙƙin annabi, in za a faɗa a san me za a faɗa, a nemo kalmomi masu kyau. Mutum ya ce a'a shi komai yana iya faɗa, ba ruwansa, ba zai tattauna. A'a, ni ban maka alƙawari ba. Yawa. Kuma duk wanda ya fito ya ce zai keta alfarmar annabi ta hanyar duk maganar da ya ga dama ya fito ya faɗa wa annabi, wallahi in magana ta shafi annabi, in ka gana hau wani kan ma ka kira ni ka ce za ka bani shawara ko in yi haƙuri. Saboda akwai wani munafunci da yake shigowa da sunan sunna, sai mutum ya zo ya hau kan annabi ya faɗa masa maganganu wanda ba su dace ba. Kai lokacin da kake ƙoƙarin kai difa'i ka kare janibin manzon Allah, wasu ga wasu sun bugo maka waya, aka maka lawa ya kamata fa a ba a hankali don kada a ce kar ya rarrabu. Shi da zai yi maganan kafin yayi bai kasancewa a janibin annabi bai kamata yi maganar da kai zai rabu ba. Sai ni da zan kare janibin annabi lokacin da wani ya kawo mai farmaki sai ka ce wai kai zai rarrabu, ya daɗe bai rarrabu ba. Shikenan kawai. In ana so a zauna lafiya, in ana maganar aƙida ne, to a san cewa aƙidan nan tana da usul guda shida. Imani da Allah shine na farko, sai mala'iku, sai littattafai, sai wa, sai manzanni. Yadda imani da Allah idan ya samu matsala yake sa ka shiga wuta ka dawwama, Haka imani da annabawan Allah in ya samu matsala yana sa ka shiga wuta ka dawwama. Shikenan kawai. Allah haɗa su guda ya dinga yi a Qur'ani. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi ko wal yawmil akhir, sai ci wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Ba haka ba ne? Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. To ba zai yi ba ka zo ka ɗauki ɗaya da sunan kare Allah ba tare da la'akari da janibin annabawan Allah ba. Dole a kare ma Allah haƙƙin shi na bauta shi kaɗai, kar a haɗa shi da wa. Sannan a san cewa annabawa haƙƙin da Allah ya ba su na a tsare mutuncinsu, kar kuma su ma a shiga tasu alfarmar da sunan za a karawa, za a kare Allah subhanahu wata'ala. Allah bai yadda da wannan ba. To kun ga sai manzon Allah in ya taso zai ce al'ummata, al'ummata. To fa yuqalu, sai a ce li gare ni in tariq, sai a ce wa manzon Allah to yanzu kan ka tashi. Idan ka tashi sai faman kana fi qalbihi adna adna min misqali habatin min khardalin min iman, duk wanda yake a zuciyarsa akai mafi kankantar kwaro komayya na imani, fa akhrijhu minan nari, je ka ciro shi daga wuta. Shi yasa duk kowace irin abu kakka kuskura ka tafi lahira da shirka. Wallahi da ka tafi lahira da shirka ta lalace, ba za ta gyaru ba. Sai ya ce fa an taliqu fa af'al, manzon Allah ce sai in tashi sai in aikata. Wannan hadisin kenan. To kun ga wannan nau'in na ceton yana daga cikin anwa'u na ceto wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ainihin wato yi gobe alkiyama. Allah ka sa mu shiga cikin ceton manzon Allah. Mu tafi littafi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ma kana lin nabi, bai dace suke masu imani ne an yastaghfiru lil mushrikina, a ce suna neman gafara ga mushriki, walau kanu uli qurba, ko da ƴan uwansu ne na kusa, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa ƴan wuta ne. Ku duba ku gani, min ba'di ma me, sai ya bayyana da hukuncin Allah cewa wane ya mutu akan shirka, kana na tabbas akan wannan. Saboda haka za ku ga akwai abin da Allah ya karrata ya shi amma bayan bayyanar hujja. Ya ce wa man yashaqiqir rasula, sai ya ce min ba'd ma me. Kun ga ta ayar da ta zo wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu falamma lam yatabayyan lahu fa lam yatabarra'a minhu. Lokacin da bai bayyana gare shi cewa makiyin Allah ba ne, ai bai barranta daga gare shi ba. To bayan ya bayyana cewa ta bayyana yan wuta ne. To yanzu nan lokacin da ya ya mutu ya haɗarin jirgi iri-iri, a wanda kana ganin su wallahi da zaka ɗauka mutane ne malam, ashe raguna ne malam, wallahi malam. Shi yasa rashin karatu wai wallahi sai ga mutum ya zo wai yana Allah ya ji kanya kowa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Eh, a nan garin lokacin da ya rasu, to wa ma qaumi lutan minkum bi ba'i, kwanan nan da sarauniyar Ingila ta rasu, ba ku ga abin da aka yi ba? Akwai waɗanda har sai da suka jingina ta suka ce tana da alaka da jinin annabta ba. Ita ma jikan annabi ce sarauniyar Ingila. Na zo na yi magana lokacin ina garin Koko a jihar Kebbi, sai na yi karatu akan abu. Ina karatu wani yake cewa wai ban gane ba, wai ban gane bambanci tsakanin Ahlul kitabi da mushrikai ba. Sai na ce shi da yake tafki ne, su ma ai abin da suke shirka ne. Dan Allah ne ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan. Mai Allah ya rufe ayar da shi? Eh, wa ma umiru illa liya'budu ilahan. Me Allah ya faɗa a ƙarshen ayar? La ilaha illahu subhanahu wa ta'ala. Me su ma mushrikan ne yayi, suna yin shirka. To duk mutumin da ya mutu ba akan tafarki na musulunci ba ya shiga ciki, sawa'un yana da wani addini ko bai da shi. Allah ya ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina.
Da Allah ba ku ga mutanen da aka dinga fira da su ba a lokacin mutum yana musulmi, wani ma wa malidin wa ma walana, sai aka kara mai lasifika, mai zaka ce akan sarauniyar Ingila? Sai ce Allah ya ji kanta, Allah ya yi mata rahama, Allah ya sa ta huta. Wai ai saboda ita, wai ai ba mushrika bace, wai Ahlul kitabi ce. Wa ya faɗa ma abin da suke ba shirka ba ne? Shirka ne da nassin Qur'ani, gashi nan Suratul Tauba, ka je ka karanta ka gani. Wa inna ma an keɓance su ne cikin mushrikan, ya zamanto suna da hukunci na daban, dan addinin da suke yi yana da alaka da wasu littattafai da aka saukar daga sama, shine. Amma su ma mushrikan ne. To ba a yi kuma wallahi haka zaka ga babban mutum a nan ƙasar da mutuncinsa da komai, amma wallahi wani kafiri ya mutu kaga ya zo yana ci Allah ya ji kansa, kuma iya sanin sa kenan fa. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Akwai wanda daga cikin manyan ƙasar nan, su da yake irin na da ne, sun yi karatu. Shikenan wani cikin sarakunan kudancin Kaduna nan da ya rasu, da ya zo zai yi ta'aziyya. To ka san ta'aziyya daban, addu'a daban. Shi ta'aziyya kana iya wa mutum ta'aziyya ko ba musulmi ba ne. To wane ashe ɗan uwanku ya tafi? Eh, to Allah ya haɗa shi da ƴan uwansa. Ko kuwa? Eh, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Allah ya ba ku haƙuri. Eh, Allah ya albarkaci zuri'arsa a bayansa. Kaga su cewa Allah ya musu albarka na ciki ce ba mamakin Allah ya albarkace su suna iya musulunta. An fahimta yi. Da aka ritsa shi aka ce sai ya addu'a, sai jin ya rasa yadda zai yi, sai ya ce kawai a karanto ɗan maliyo maliyo ƙafa bakwai. Haka tun da ba sanin ɗan maliyo maliyo suka yi ba, to za su ɗauka shi kanshi ɗan maliyo maliyo ɗin wata addu'a ce ta musamman. Kuma wallahi da ya tashi waɗannan kalmomi ya ce, to wannan bawa naka da ya riga mu, Allah ka haɗa shi da ‘yan uwansa, Allah ka yi masa abin da ya dace da shi, ana amin. Ko kuwa? To irin wannan addu'a za ka yi a kaga ai ba laifi ko? Amma ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, wani sai kaga yana yaban shi yaban da mai imani ake wa wannan, kaga ba a yi ai. Wa qala ta'ala fi sha'anil munafiqina, Allah ya faɗa cikin sha'anin munafikai ya ce istaghfir lahum, ka neman musu gafaran Allah, aw la tastaghfir lahum, ko kakka neman musu gafaran Allah. In tastaghfir lahum 70 marratan, in zaka neman musu gafaran Allah so 70, falan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, wannan ya faru saboda sun kafirta da Allah da manzon Allah. Wallahu la yahdil qaumal fasiqin, kuma Allah bai shiryar da mutane fasikai. Wa qala ta'ala fi sha'ani Nuhin alaihi salam, Allah ya faɗa a cikin sha'anin annabi Nuhu. Wa nada Nuhu rabbahu, annabi Nuhu ya kira Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa qala, ya ce rabbi inna ibni min ahli, Allah ɗana yana cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaqqu, kuma Allah alƙawarinka gaskiya ne, wa anta ahkamul hakimina, Allah kai ne wanda kafi kowa iya hukunci. Tunda in ba a manta ba, annabi Nuhu Allah ya kawo kissarsa doguwa a cikin suratu Hud, inda malam ya kawo, wanda tattaunawa ce doguwa, wanda ba mamaki tunda yanzu ana nuna lokaci ya wuce, sati mai zuwa mu koma mu karanto ko mu gangaro wani abu wanda yake da alaka da ita. Haka aka zo cikin abin da suka faɗa mai ƙalu ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana. Eh, kai jayayya, kai dan gaddama ne. Kamar da yanzu wani zaka ji ya ce maka kai kullum baka da aiki sai musun addini. To ka zo da kaza da kaza da kaza da kaza. Ku duba fa shekara 950 yana wa'azi, da kansa Allah ya ce maka mai wahayi, muka ce kai lokaci ya yi daina wa'azin nan, mutanen nan naka ba wanda zai ƙara yadda. Da haka duk ko kaga sun yi wani abu ma yanzu zai daina ɓata maka rai. Yanzu bar wa'azin, je sassaƙa jirgi kawai. Da ya zo yana aikin jirgin, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, kafin su fara masa izgili, shi kansa Allah sai da yawa annabi Nuhu kashidi, ya ce wala tukhatibni fil ladina zalamu, wa'annan mutanen azzalimai zan ɗaukan musu mataki, Wallahi kana annabin Allah, kai kuma kaka kuskura ka mun magana. Innahum mughraquna, Allah ya ce wallahi sai na nutsar da su. Ku duba ku gani dan adam fa, ku duba duk kirkin da Allah yake da shi da alheri akan bayi, amma ana samun waɗanda sai sun kai Allah makura. In zai ɗauki mataki sai ya ma wani kashedi ma ya ce wallahi kaka kuskura ka mun magana. To kai waye kana abokin halittar shi ka ce sai ka gamsar da shi? Kawai kai abin da ya sauwaka shi kenan kawai. To haka aka zo sai ya zamanto daga ciki akwai ɗan nasa da ya zo aka samu wannan matsalar. Daga ƙarshe abin da ƙissar take so ta nuna mana, duk da yana annabin Allah, amma da aka samu alhaddul fasil, shi ya yi imani, shi bai yi imani ba. Don ka gane kowaye babanka, idan alaƙarka da Allah ta lalace ba imani, wallahi ka tsammanin zai ma wani abu, ba abin da zai ma. Shi yasa Allah ya yi maganin mutane da ya zama to bai da alaƙa da kowa da ta wuce kai bawan shi ne kawai. Bai da alaƙa, yana da mata, shi yasa ya kore makan shi, bai da ɗa, bai da daidai shi wajen daraja, bai da iyaye, bai da wa, bai da ƙani da za a je gurinsa a nemi alfarma. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani, duk wanda ka gani a sama da ƙasa wallahi bai da wata alaƙa da Allah da ta wuce bawan shi ne kawai. To kuma igiyar da za ta haɗa ka alaƙa da shi ta imani tana lalacewa, kakka ɗauka kana da wata alaƙa da shi, baka da wannan alaƙar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ana nuna cewa lokaci yayi, amma kafin mu rufe akwai shehun malami a Sheikh Isa Taliya.